A to, maulidi bana ya canza salo ƙwarar gaske. Haka ne ko ba haka bane? Duk wanda ke da babbar waya yake shiga social media zai ga abubuwa da suke faruwa da sunan maulidi waɗanda tsakani da Allah ko a coci ba a yin su, har ga Allah za mu kyautata zato in za mu yi magana ta adalci. Abubuwan da ake yi bana da sunan maulidi, tsakani da Allah, tsakani da Allah, ko arna ba sa yi shi. Jama'a, gaskiya na faɗa ko ƙarya? Kun gani ko ni kaɗai na gani? Yanzu ɗazun nan fa kafin na fito mala, wasu yara 'yan mata ne na gani su biyu, bayan sun girgije, sun girgiza, sun motsa, to akwai wani namiji na kusa, ita kuma sai ta dafo kafaɗa shi haka, ta rungumo, ta dawo da wayar ta haka, ga kuma Inyas ɗinta a ƙirjinta. Da ta ne ka ce kila 'yan izala ne sun sharri, to ga Inyas ɗinta dai a malkale. Ka san ko ɗan izala dai ba ruwan shi da Inyas. Wallahi malam, bayan ta girgije, ta girgije, kuma ta gurungumo shi, aka ci gaba da bidiyo ana selfie da sunan maulidi. Wai jama'a, kun san maulidin me suke nufi? Tunawa da ranar da, wai murnar tunawa da ranar da aka haifi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Muƙaddara ha daidai ne a yi murnar, muƙaddara hakan ya dace, amma ya kamata a fita ka'idar shari'a wajen yin murnar haihuwar manzon Allah? Na'am, a ku bani amsa mana. Ya kamata a fita ka'idar shari'a wajen murnar haihuwar da haifi annabi? Kun yi shiru jama'a. Bai kamata ba. Ya kamata a saba wa Allah don yin murna na ranar da aka haifi manzon Allah? Ya kamata a saba wa shi manzon Allah don yin murnar ran da aka haife shi? Ina zuwa. Shin mata su fito tsirara saba wa Allah ne ko ba saba wa Allah bane? Mata su yi fita ta tabarruji saba wa Allah ne ko ba saba wa Allah bane? Mace ta yi rawa da namiji saba wa Allah ne ko ba saba wa Allah bane? Cakuduwa tsakanin maza da mata a rungumi juna, wannan saba wa Allah da manzon Allah ne ko ba saba wa Allah da manzon Allah bane? Mace ta zo tana rawa, tana gwatso, tana murguɗa duwawunta ta gaba da baya, tana girgiza mama, wannan ya saba wa Allah ko bai saba wa manzon Allah ba? Wannan daidai ne a yi shi a ranar maulidi? Mukaddara yanzu maulidi ya inganta, a daidai ne a yi wannan? To ku masu kallon su, ku malaman su, da ku shehunan su, da ku da kuka ɗaura gindin ai maulidi, shin ba ku san wannan abin da suke saban Allah ba ne? Me yasa ba za ku gyara musu ba har sai kun bari mu ƴan izala mun fito mun yi magana? Tunda kun san kiɗa da rawa da fita na tabarruji ya saba wa Allah, ya saba wa manzon Allah, ya saba wa karantarwar musulunci, don me yasa ku ba za ku fito ku gaya musu ba? Waɗannan matan da suke fitowa ta tsiraici, Allah ne fa ya ce wa qarna fi buyutikunna wala tabarrajna tabarrujal jahiliyatul ula. Allah ya ce ku zaunar da su a gidajensu, kar ku bar mata su fita, su riƙa fita ta tabarruji irin fitar jahiliya. Me bambancin abin da 'yan matan nan 'yan maulidi suke da abin da aka yi a jahiliya? Akwai bambanci? Shin ku ba ku san haka bane malaman su da ba za ku gaya musu ba sai kun bari mu mun fito mun yi magana? Me bambancin wannan haukar da suke da an tabbatar da cewa majority of them shaye-shaye suke yi, sai sun sha cocaine, sai sun sha totalin, sai an sha tramol, kaga mutum ina rawa yana cakewa yana wani harbe-harbe, kai da gani ka san bai cikin hayyacinsa. Shin ba ku san annabi ya ce, ba ku san annabi ya ce wato ainihin kullu muskirin khamrun wa kullu muskirin haramun? Annabi bai haramta shaye-shaye ba? Dan me za ku halatta musu yi a ranar maulidi? Sannan da suke fitowa tsirara, ba ku garai Allah bane? Allah madaukakin sarki ne ya saukar da aya, ya ayyuhan nabiyyu qul li azwajika wa banatika wa nisa'il mu'minina yudnina alaihinna min jalabibihinna. Duk ba ku san da wannan bare? Ado da suke da kwalliya su zo suna ana kallon su. Allah ne ya ce fa wa qul lil mu'minati yaghdudna min absarihinna wa yahfazna furujahunna wa la yubdina zinatahunna illa ma zahara minha. Allah ne fa ya ce mata su rufe adonsu, su rufe kwalliyarsu, su rufe ƙawarsu. Yarinya budurwa sai ta ci kwalliya, ta yi ado, ta samu gyale mai kyau, ta sa jagira, ta yi shafe-shafe a kumatu, ta ci kwalliya, wai ta fito, ta fito maulidi. Waɗannan ayoyin duk ba ku san su ba?
Wannan waƙar da kiɗan da rawan, ba ku san Allah ne ya ce da manzon Allah wa ma allamnahu shi'ra wa ma yanbaghi lahu ba? Muna tambaya zuwa gare ku, abin ya yi muni bana. Ko da abin nan addini ne, wannan abin da 'yan matan nan suke da matasa da sunan ƙaunar Annabi, tunawa da ran da haifi Annabi, jama'a, ai yayi muni. Ko 'yan Kirsimeti ba ma ganin suna wannan haukar, mace ta zo ta rungumi namiji da sunan maulidi. To ko 'yan Kirsimeti da suke yin wannan night club, ku da gayu, night wa washing night, to ko su ayan sun kashe gulob, ba sa kashe gulob, kuma ba coci suke shiga ba, kuma kana ganin bidiyo. Amma ku a titi mace ta rungumi namiji da sunan ƙaunar Annabi, wallahi kun ci amanar Annabi, kuma kun ci amanar musulunci. Ne abin nan ba addini ba ne. Abin da muke faɗa har kullum, har yau babu amsa. Mu cewa muka yi maulidi ba addini ba ne saboda dalilan mu kamar haka. Tun shekara 1000 har zuwa yau su muke maimaitawa. Muka ce maulidin nan dai Annabi bai ba. In kuma a duniya akwai wanda ya isa ya zo ya ce mana Annabi ya yi maulidi, ya kawo mana gurin. Na biyu, tambayoyi ne kusan guda 10. Na biyu, mu ce maulidin nan sahabban Annabi ba su yi ba. Ka kaddara shi bai kamata iyo kanshi birthday ba ko? Ai muna gani yanzu muna wasu na wa kansu birthday. Ai ma'anar maulidi birthday, ko ba haka bane? Ba shekarar da aka ka ta zagayo ba? Mu ce to shi dai annabin bai yi ba har ya rasu, babu aya ko hadisi da ya nuna haka. Mu ce na biyu, very good, barakallahu fi. Na biyu muka ce sahabban Annabi ba su yi ba. Abubakar bai ba, Umar bai ba, Usman bai ba, Aliyu bai ba, Hafsa ba ta yi ba, Aisha ba ta yi ba, Maimuna ba ta yi ba, Ummu Kulsum ba, Ummu Salma. Muka ce duk matan Annabi ba su yi ba. Idan sun yi, sai ka zo ka faɗi gurin. In ka ce su ma ba sa, wanda baya yi baya son Annabi, sai mu ce da kai haddasa Abubakar da Umar da Hafsa da Aisha duk ba sa son Annabi. Muka ce tabi'ai ba su yi ba, tabi'un tabi'ina ba su yi ba. Muka ce kai, ba wai waɗannan ba, duk wani mutumin kirki na gari na ƙwarai bai maulidi ba. In wani ya ce an yi, sai ka zo ka ce mana ina gurin. Sannan muka ce a maulidin nan ba ibada ba ce. Ita ibada ana faɗan rukunanta. Me rukunan maulidi? Na'am, sallah na da rukunai, aikin hajji na da rukunai, zakka tana da rukunai, sai me? Hatta la ilaha illallah tana da rukunai, azumi na da su. Sai muka ce waɗanne ne rukunan maulidi? Guda nawa ne? Na ba da ana duk duniyar maulidi ba wanda zai baka wannan amsa. Sai muka ce duk ibada tana da inda aka ce a yi. Sallah sai masallaci ko? Aikin hajji Makka da Madina, azumi sai watan Ramadan, zakka sai dukiyar ta kai kaza. Sai muka ce to shi maulidi a ina ake yi? Akan titi Allah ya ce a yi, ko a primary school, ko a filin ƙwallo, ko zagaye ake yi, ko tsayawa ake guri guda? A wanne guri Allah ko manzo Allah su ce a yi? Na rantse ba da Allah, duk duniya ba wanda zai baka wannan amsa. Nawa tambaya nawa kenan? Na gaba, ita ibada tana da kaifiya, yaya za a yi? Akwai yadda ake sallar azhar, raka'a nawa? Akwai yadda ake sallar la'asar, akwai yadda ake magriba. Aikin hajji yana da yadda ake yin sa. Zakka akwai yadda ake fitar, ta dukiya daban, ta zinare daban, ta azurfa daban, ta amfanin gona daban, ta wato ainihin kaza daban. Shi maulidi ya ake yi? Ya aka koyar a yi? Ba mai baka wannan amsar duk duniya. Wanda ma ana gane kuwa? Babu. Wannan ita ce tambayoyin. In kuma akwai yadda ake yi, ka zo kai bayanin yadda ake muji. Shi yasa maulidin yadda 'yan Abuja suke yi daban. In sun yi ankon farin kaya da yalo yalan wando, to waɗancan kuma sai su yi green da farar hula. Waɗancan kuma sai su sa baƙaƙen kaya da fararen huluna. Na can kuma sai su fito kaza, saboda babu yadda a ce kowa na yadda ya ga dama ne. To ita kuma ibada ba haka take ba. Ita sallar azahar da ke addini ce, yadda muke azahar a nan masallacin, to haka ake yi a Makka, raka'a huɗu ne duk duniya. In ka je Ingila, huɗu ake azahar. In ka je America, huɗu. In ka je China, in ko ina in ka je, yadda muke azahar huɗu haka suke yin huɗu. Magariba uku muke, uku suke yi, saboda addini ne. Ya kamata maulidin da ake Abuja ya daidaita da na Kano, na Kano ya daidaita da na Bauchi, na Bauchi ya daidaita da na Senegal, Ya aka yi suka zama different different? To da Allah ya haƙuri, a yi ƙoƙari kar a lalata mana addini, addini ya koma kamar Kiristanci. ‘Yan Kirsimeti sun haɗu maza da mata, kuma kun haɗu maza da mata, sun ɗaura balan-balan, kun ɗaura balan-balan, an yi kiɗa, sun yi kiɗa, kun yi kiɗa, kun yi yanka. Sannan maulidin nan yaushe? Sallah, kowace ibada tana da lokaci. Shi wanda lokaci ake yin sa? Wasu na shi wanda lokaci ake yi? Akwai 'yan taro wata, akwai 'yan tsakiyar wata, akwai 'yan 12 ga wata, akwai 'yan ƙarshen wata. Allah ya sa mu dace. To mun ɗan tsokata ne kaɗan ko? Eh, tunda ba mu ce komai ba tunda watan ya shigo. Eh, to ai ina ga ya isa haka ko? To amsa mana wannan tambaye, in an ba da amsa su sati mai zuwa sai mu ɗan ƙara wasu ko? Eh, kuma in mata sun ci gaba da bidiyo za mu fito mu ci gaba da magana. Eh, in dai ɗan iska bai daina iskanci ba, to mu kuma ba za mu daina gyaran 'yan iska ba, kuma ba za mu daina faɗa ba. Yau ko dai ku gyara musu, ko ku fito ku faɗa musu gaskiya, ko kuma mu faɗa ku ji zafi. Yawwa, to a buɗe littafi.